Sayyida Sakina an haife ta ne a 21 ga watan Rajab, wanda ya daidai da shekara 42 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa garin Madina. Ita dai ya ce ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam, kuma Imam Hussein, kamar da kuka sani, an kashe shi a garin Karbala ne. Lokacin da Imam Hussein zai je garin Karbala, kamar yadda kuka sani, ya haɗa 'ya'yansa da 'yan uwansa da duk wanda yake tare da su, inda suka tafi Karbala a tare. To haka ita ma Sayyida Sakina ta ga wannan babban bala'i da ya faru a garin Karbala. Ita Sayyida Sakina ta rayu a garin Madina ne, kuma ta yi wafati a garin Madina, inda a ruwayoyi ya tabbatar cewa ta kai shekara wajen 75 a duniya kafin Allah subhanahu wataala ya ɗauki ranta, wadda ta yi wafati a 5 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 117 bayan hijirar Annabi Muhammad. Asalin sunan Sayyida Sakina dai Umaima ne, ko kuma in ce Amina. Sannan ta rayu da baƙin cikin abin da aka yi wa mahaifinta, inda ta ga yadda aka kashe mahaifinta Imam Husaini alaihi salatu wasalam, da yadda aka kashe ɗan uwanta da kuma sauran 'yan uwanta da ahalin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kisan gilla. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna ASD Tama TV, sannan ku danna mana subscribe, kuma na like, kuma na comment, kuma na share ɗin bidiyo da zarar mun ɗora. Ni ne na a koda yaushe Ahmad Salisu Shamar Dare.